To alhamdulillah, sai ci gaba da wannan karatu da muke yi, wato ci gaba da wannan karatun. Yace wa qad shafa'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam li 'ashiqin an tuwasilahu ma'shuqatuhu bi an tatazawwaja bihi fa abat, wa dhalika fi qissati Mughith wa Barira. Wato wannan muna bayani ne na hubbu zaujati min kamalil hubbi, san mata, mata ta aure idan ka so ta, wannan yana daga cikin kamala, ma'ana cikar soyayya. To shine bayanin da muke yi nan. Akwai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi ceto ga wani wanda yake ya zurfafa cikin so, cewa ita wacce ake so ɗin yana roƙon cewa ta yi ƙoƙarin wato ta yadda da sadar da shi, bi an ta tazawwaja bihi, ta aure shi, fa abataki. Wa zalika, wannan faruwan haka, fi qissati Mughith, a kissan wato wanda ake ce ma Mughith wa Barira, da kuma wata baiwa ce da ake ce ma Barira, Aisha radiyallahu anha uwar mu'minai ta yanta ta. Fa innahu ra'ahu yamshi khalfaha ba'da firaqiha wa dumu'uhu tajri ala khaddayhi. Manzon Allah ya gan shi yana binta a baya bayan sun rabu, alhalin hawaye na ta gudana a kuncin shi, yana kuka, domin abin da ya faru shi bawa ne shi, ita ma kuma baiwa ne, aka haɗa su aure. To ita sai aka ‘yanta ta. To tunda yanzu ta zama ‘yantacciya, to tana da zaɓin ci gaba da zama da bawa ko rabuwa da shi. Ita kuma sai ta ga ba za ta yadda ta ci gaba da zama da wanda bai da ‘yanci ba, tunda ita tana da ‘yanci, sai ta zaɓi ta rabu da shi. To shi kuma ba zai iya rabuwan da ita ba, abun ya shiga cikin damuwa, shine yake binta a baya yana kuka. Manzon Allah sai yake cewa ki haƙura, ku ci gaba da zama tare, ki taimake shi ga halin da yake ciki. Wa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mata laura ja'atihi, da dai ki yadda ku koma ku ci gaba da zama, duk da cewa kina da yanci tunda bawa ne shi, ke yantacciya ce, da a raba auren, kina da wannan yancin na ku raba aure ko ku ci gaba da zama, to amma da dai kin koma. Fa qala, sai ta ce a ta'amuruni ya Rasulullah, yanzu ya Rasulullah, da in yadda mu ci gaba da zama da shi, umurni kai min? In umurni kai min sai in ɗauka. Fa qala, sai manzon Allah ya ce la, a'a, ba umurni ne muke ba, innama ushaffi, innama ashfa, ni dai ina nema mai wato ceto ne, innama ashfa, ina nema mai ceto ne. Fa qala, sai ya ce la hajata li bihi, to ban buƙatar shi, ban buƙatar bawa. Fa qala li ammihi, sai manzon Allah yake ce ma baffan shi, ya Abbas, ya kai Abbas, ala ta'jabu min hubbi Mughithin Barirata wa min bughdiha lahu? Yanzu baka mamakin irin soyayyar da shi Mughith yake ma Barira da ita kuma kin shi da take yi? Hakan bai baka mamaki ba? Walam yunkir alaihi hubbaha, sai manzon Allah bai ce kai me yasa kai kake son ta ita ba ta son ka ba, bai mai inkari ba, dan jarabawa ce. Mun fahimta ai ko? Manzon Allah sai bai mai inkari ba, jarabawa ce. Wa in kanat qad banat minhu, duk da cewa ita yanzu tsakaninsu da shi shikenan, tsakaninsu da shi saki ya zama ba'ini, babu kuma wani aure tsakanin shi da ita, sai dai in an kulla sabo. To kuma sai da yadda ta za a kulla sabo, ta ce ba ta so. To fa inna hadha ma la yamliku, wannan abun da bai iya mallaka ne. Da za a ce misali abun da ke tsakanin su bai zama ba'ini bai, na iya cewa ya dawo da ita. Kaga in ba ta so sai dai ta nemi abun da ake ce ma khul'i. To ba haka ba ne ba, ita ya zamanto tsakaninta ta yi nesa da shi, babu aure sai an kulla sabo. Manzon Allah da ya ce to da Allah ina nema mishi ceto a wurinki, da ke yadda a dawo, ke yadda ya aure ki, ke yadda ki komo da shi, ta ce ba ta buƙata. Mun gane ko? To manzon Allah kuma bai soke shi ba. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yusawwi bayna nisa'ihi fil qism. Manzon Allah ya kasance yana daidaita tsakanin matan shi wajen rabon kwana.
Waya da kuma wajen wato rabon abin da zai ba su na hidima yau da kullum, yana daidai da daidai, bai fifita kowace. To idan kana da mata kenan, ba za ka fifita ta farko akan ta biyu ba, ko ta biyu akan ta uku. Za ka daidaita su wajen abin da za ka ba su na wanda zai ishe su na nafaka, babu maganan fifitawa. In gane ai ko? Waya qulu, sai ya ce: Allahumma hadha qasam, Allahumma hadha qismi fi ma amliku. Wannan kasan da nake kenan cikin abin da nake mallaka. Fala talumni fi ma la amliku, amma kada ka zarge ni cikin abin da ban iya mallaka. Ya'ani fil hubb, yana nufin wurin so kenan. Zai iya yiwuwa idan kana tare da mata, a wurin so wacce ta fi karɓuwa a wajenka, to kan hakan kada ya sa ka karkata wurinta ita kadai. Idan an tashi, a yi adalci wajen rabon kwana da wajen rabon abubuwan buƙata, a yi adalci, kowace abin da zai ishe ta da abata. Kada a yi zamanto cewa a misali abin da zai ishe wannan ₦30,000 ne, ita kuma waccan abin da zai ishe ta ₦50,000 ne, sai a daidaita su da a wasu 30,000 30,000. Kaga ba a yi daidai ba. To wajibi ne da a daidaita. Shine ai wannan tana da 'ya'ya 10, sabulu da omo da abinci da man gyaɗa da manja da kuɗin cefane da ragon layya da kajin da za ka saya na lokacin ƙaramar sallah, na mai yawa dole ya fi yawa. Mun fahimta ai ko? Dole nata sai an yi lissafi, a ware mata, a ware ma na kasan 'ya'ya kansu. Duk lissafi za ka yi, 'ya'ya kowanne ga kasan shi, mata su ma kowanne ga kasan su, a yi daidai da daidai. Kada wannan dan ita ce ba ta da yawa na ta fi yawa. Misali wancan sai ya zamanto cewa sai yadda za ka yi kaso kusan ɗan bambancin kaɗan, ko kaso ma daidai. A ce wannan tana da 'ya'ya huɗu, wannan kuma ba ta da 'ya'ya. Wani haka shi ya taɓa yi, wannan tana da 'ya'ya huɗu, wannan kuma ma ba ta da ɗa ko ɗaya. Ya tashi sowa, ya so rago biyu, ya ba wannan ɗaya, ba waccan ɗaya. Kaga an kuna wuta. Mun fahimta yi ko? Kaga ya kamata a yi ƙaranci. Sai ce to yanzu abin da za a yi, ke rago uku zan soki, ragon nan uku zan so har da na yara da naki. Mun fahimta yi ko? Har da na yara da naki, ko rago biyu da na yara da naki. Ke kuma ba ki da ɗa, ba ɗa ba jika, saboda ka rago ɗaya kika ci. Kaga sai ka ce macen to ka san ki rago ɗaya, ka san ta rago ɗaya, sannan kuma ga na yara. To a ciki kuma na a cikin naku a za a cire mun nawa, a cikin naki za a cire mun nawa. Kaga an zauna lafiya, babu wanda zai tsangwame ka. Amma ka ba da nan rago ɗaya, can ka ba da rago ɗaya, sai ce ta mata gwalo. Abin da zai faru kenan. Kaga akwai rigima ai ko? Na'am.
In ka yanke abin guda biyu gaba ɗaya, wajen rabon nama sai ka biya.
Eh. Shi ma duk za a iya haka. Eh, duk za a yi haka, saboda haka duk dole sai da wannan. Mun gane ko? Abun duk sai an yi lissafi ne ake yi. Mun gane ai ko? Yawan lissafi ne ake yi, sai an daina katobara, sai an yi lissafi, an zauna an tantance komai, da siga ne, da sabulu ne, da man shafawa ne, da madara ce, da komai. Duk sai ka yi lissafin cewa wannan nawa za su ci daga yanzu zuwa wata, ita kuma wannan nawa za ta ci. Duk za ka yi lissafi, sai ka zo da shi a haka. Kaga matar take ita kaɗai ce, ba ta da ɗa, in Allah ya yarda aka sai mata sabulu guda biyar zai ishe ta, sabulun wanka da sabulun wanki ya ishe ta ko? To su kuma wayancan yaran za ka yi lissafin sabulunsu na wanka da sabulunsu na wanki da na ita mahaifiyarsu, a cire na mata biyar biyar ɗin nata tukuna, sannan su ma a yi lissafin nasu. To duk wannan ana yi sai ka ga lafiya lau ake, sai dai a yi wani abin. Sannan kuma wajen kwana ma a yi shi daidai. In kwana 2 kai a nan, kai kwana 2 a can. In a wani gari kake, shi ma a yi abun yadda zai fito a sarari. Mun fahimta ai ko? A yi abun da zai fito a sarari na rabon kwana, amma wani gari kake, ba gari ɗaya ba ne, shi ma duk a fito da shi a sarari. In har da akwai abun da za a iya kalla a matsayin hanzari ko wani abu, duk shi ma a kalla. In a wani gari kake, kada kai na wani shi ma. Misali, Akwai wata mata, ita da yake mata ce mai naci, da yake ita ba ma 'yan Najeriya ba ce ba, su to ba su san kawai ciwa wurin su. Ya aure ta, suna zaune da ita a Abuja. To idan ya gama 'yan zaman shi Abuja, zai kwana 4 can can, ita kaɗai ce sun kwana 4, nan kuma matan su biyu ne, sai ya zo nan zai kwana 3. To idan ya zo nan ma sai ta biyo shi, sai an yi rabon kwana da ita. Kaga ba ta da ta ida kenan. Mun fahimta ai ko? To za ka biye mata, kaga ba za ka yarda da wannan ba. Mun fahimta ai ko? To da abubuwan lissafi ake yi, sai an yi lissafi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa qad qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce lan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Amma duk yanda za ku yi, ba za ku taɓa yin adalci a tsakanin mata ba, amma har in kun yi kwaɗayi wajen so wata ya zamanto cewa ita aka fi so, wal jima' na wajen tarawa, to fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Kada ku karkata baki ɗaya, ita ɗayan ko sun sauran a mayar da su kamar ratayayya. Mun fahimta ai ko? Domin za ka ga misali wata matan idan aka shigo ɗakinta, yanda ka san wato nage haka take, ba fara'a ba annuri a fuskan, in ma magana kai amsa da ƙyar take badawa, kullum tana nan a cike. Ita ko waccan kaje maraba lale maraba sannu da zuwa, an zo an ɗauki takalminka an cire, kana ƙoƙarin cire hula an cire ma, an cire babbar riga ko kot ne an rataye ma, an kawo ma ruwa an ce to da dai ka fara da wanka, yanzu ka dawo ka fito cikin rana ka fara, an yi duk abu, abinci ka zo ka tarar bata kuma warin wani girki, ka tarar da ita tsaf tsaf, eh, ɗaki an gyara. Dan Allah daidai ne wannan? Sannan in hira ne ta baka labari ta duk wannan, to zai daidai waccan dunkumari? Mun fahimta ai ko? To kaga ba za a taɓa daidaita ba wurin so, dole sai ka fi son wannan. Akwai wata wanda ita kuma ita a tsarin ta Allah bai yi ta iya tsafta ba. Wata za ga ita a tsarin ta babu yanda za a yi kaga tsumma a falo, babu yanda za a yi kaga tarin kayayyaki, komai ta sa shi a inda yake. Waccan ko nan an ci abinci ba a rufe ba, can an sha abin sha ba a rufe ba, can ga murfi na man shafawa an shafa an bar shi a buɗe, nan ga brush nan na goge haƙori an bar shi a buɗe, tsaka ta hau ko kar ta hau duk ɗaya. Duk abin da Allah ya za su yi daidai da natsatsiya, wannan motsatsiya za ta yi daidai da natsatsiya? Kaga in tana so dole ta gyara. To shi yasa za ka ga cewa misali da wannan ita misali tana da himma, bayan da za ta yi kullum tana zaune cikin tsafta, ba ta yarda ta zauna cikin tsami, ba za ka yi daidai da wacce take kullum tsaf ba. To amma shine duk da haka ake cewa to kar ku yadda ku karkata ita kuma waccan a da ita ratayayya. To kada a yi haka a da ita ratayayya. To kenan a ce ba amma sharaɗi ba. Mun gane ko? Don wasu matan zaka ji sun ce suna neman su maka dole, ai yanzu idan wance ce idan ka tashi dawowa da wuri kake dawowa, in kuma ka tashi fita baka fita da wuri, to yaya nan ma dole sai kai haka? Kaga wannan ba su da hujja, nan ba za a kama ka da wannan laifin ba. Yanda za ka yi ka zauna ka hira da ita ya danganci irin halinta ne. Idan wato mace ce wacce take na tsatsiya, kaga za ka ji daɗin hira da ita. Waccan ko dunkumari, kaga dawai kawai sai dai a haka za a yi ta tafiya. To dai akwai irin wayannan. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Amma yanzu abubuwan suna da wahalar sha'ani ko? To Allah ya sa mu dace. Walam yazal al-khulafa'ur rashidun war ruhama minan nas, wato su khalifofin manzon Allah shiryayyu, war ruhama da masu tausayi, minan nasu daga cikin mutane, ba su gushe ba, yashfa'una lil ushaq, suna neman ceto ga waɗanda suka fada cikin makauniyar soyayya, ila ma'ashuqihimul ja'iz, zuwa ga waɗanda suke so wanda yake na halal. Mun fahimta ai ko? Kamar yanzu mu a irin aikin da muke yi na guidance and counseling, mukan samu irin wannan matsalolin ta inda za a roƙi ɗayan ɓangare Wanda suke da alaƙa ta halal a tsakaninsu, matan aure, na a yi haƙuri wajen riƙewa. In gane ko? A yi haƙuri a zauna da juna, a yi haƙuri da a riƙe auren. Shi yasa wani zubin ma in mutum ɗayan ɓangare ya zo, mukan so mu ji daga cikin ɗayan ɓangaren shi ma me yake cewa. Mun fahimta ai ko? Wani mutum ya taɓa zuwa ya same ni, ya karanta mun duk abin da ya karanta mun. Na ce, kai, abin nan bai yi daɗi ba yadda ka faɗi, in dai yadda ka faɗi haka abin yake, wannan mata bata kyauta ba. Sai ce, malam, ai rabuwa kawai zan yi da ita. Na ce, a'a, gaskiya ni kuma wannan bai daga cikin abin da ni zan sa baki a ciki. Abin da zan sa baki a ciki shine in baka haƙuri na ka zauna da ita, ka riƙe ta saboda Allah, shine abin da zan baka. Sai ya ce, amma inda so samu ne da kun zo duka ku biyu. Sai da suka zo da matan nan, sai ya zama ashe shine bai da gaskiya. Wallahi sai gashi ta fito da abubuwa, da ta fito da abu sai kawai sai ya daga ido ya kalle ni, sai ya sunkuya kai. Matan nan ta dinga kuka, ta ce, malam, ka roƙe shi ya taimake ni ya zauna da ni, so yake ya sake ni, ni kuma ina son shi. Wallahi abin ban tausayi ba, fulata na ce ta Adamawa, shi kuma ɗan Jigawa ne. Nan ce, malam, ka taimake ni, ni ina son shi, duk abin da yake buƙata in yi mishi ina yi mishi, amma kuma gashi ni so yake rabu da ni. To ka gani yanzu da za a ce a shi kaɗai ne ya faɗa, yi ta yi kaza, ta yi kaza, da ya faɗi, ya ce sun ma yi tafiya lokacin ita ce ba za ta dawo ba, ta yi tafiyar ta ita kaɗai. Duk da aka zo ashe duk abin ba haka ba ne. To ka gani, ba mamaki, ba mamaki shi ne. Eh, shi ne za a ce ba dama ba. To za mu tsaya nan ko? Eh,